Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji mahukunta a Saudi Arabia sun ce aƙalla mutum 1,301 su ne suka rasu yayin aikin hajjin bana, yawancinsu saboda tsananin zafi. Shugaban yankin kudancin Dagestan na Rasha ya ce 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 17 a wasu hare-hare da suka kai. Manoma a jihar Katsinan Najeriya sun koka kan wata tsutsa da ta fara addabar gonakinsu.
Matsala ce babba, tana shafar wanda ya riga ya yi noma, wanda bai da haƙƙi, kuma ta yi dawa illa. Tana cin shuka ne sosai daga nan yankin Danka mata taso ta shigo nan har wajen yankin Dutsen Ma da Batagarawa.
Hukumar NDLEA a Najeriya kuwa ta kama muggan ƙwayoyi a wani gidan matsafa da macizai ke gadi a jihar Edo.
Two ladies were arrested right on the spot.
An kama wasu mata guda biyu waɗanda ake zargi suke tafiyar da wannan fatauci na miyagun ƙwayoyi. Za mu ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan har akwai wasu da ke da hannu a cikin wannan lamarin, za mu duƙufa wurin zaƙulo su.
Akwai kuma labaran wasanni da labaran kasuwanci da na tattalin arziki, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban yankin kudancin Dagestan na Rasha ya ce 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 17 a wasu hare-hare da suka kai babban birnin yankin Darbiyanta da kuma Muchkakala. Yawanci waɗanda suka mutu jami'an tsaro ne da wani da limamin coci. Hukumomi dai sun ce jami'an tsaro sun yi nasarar kashe mahara shida daga ciki waɗanda suke kai hare-hare ga majami'u da kuma wuraren ibada. A baya dai mabiya addinin Musulunci a Dagestan ɗin da sun fuskanci munanan hare-haren da masu ƙiƙirarin jihadi ke kaiwa. Sai dai editan BBC a Rasha ya ce da alama mahukunta ba sa son yin magana akan masu kaifin kishin Islama. Maimakon hakan sun fi cewa maƙarƙashiyar ƙasashen yammaci. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kusan kawo ƙarshen lugudan wutar da ake yi a birnin Rafa da ke kudancin Gaza, amma zai ci gaba da yaƙi da Hamas har sai sun kaudata daga madafin iko.
אבל אחרי סיום השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח.
Netanyahu kenan yake cewa bayan kammala wannan zamu samu damar nausawa dakarunmu zuwa arewaci. Za mu yi hakan, sannan za mu dawo da mazauna yankunan arewaci da kudanci da aka kashe ta amfani da dabarun diplomasiya. A ɓangare guda kuma, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya isa birnin Washington na Amurka domin tattaunawa kan yaƙin Gaza da kuma tashin hankali tsakaninsu da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Wata tanka makare da ɗanyar iskar gas ta fara tafiya a tekun Maliya kwanaki kaɗan bayan 'yan tawayen Houthi na Yemen sun nutsar da jirgin dakon mai na biyu a tekun. Jirgin dai mallakin kamfanin AC Energy, kuma tun watan Janairun bana shine na farko da ya fara yada zango wato a hanyar Bab al-Mandab wadda ke ketawa ta Yemen, a daidai lokacin da 'yan tawayen Houthi da Iran ke goya baya ke kaiwa jirage munanan hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Tun dai lokacin da Isra'ila ta fara yaƙi a Gaza, Houthi ke zafafa hare-hare a matsayin martani da kuma goyon baya ga Falasɗinawa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani yaro ɗan Birtaniya mai fama da cutar farfadiya ya zama mai larurar na farko a duniya da aka fara gwada wata na'ura da ake makalawa a kokon kan ɗan adam domin takaita farfadiyar. Yaron mai suna Oran wato Nelson yana yawan fadawa mawuyacin hali a kowace rana, musamman idan cutar ta buge shi. Jagoran wannan aiki Dr. Martin Tinsdale ya yi ƙarin bayani.
This study is hopefully going to allow us to identify really whether this is an efficacious
Ya ce muna fatan binciken zai bada damar gano wannan shine ainihin maganin cutar farfadiya da samun sabuwar shaida da za a iya amfani da ita ga masu cutar, musamman ƙananan yara, saboda ana dasa na'urar ne a jikin kokon kai ba ƙirji kamar yadda aka saba a baya ba. Masu shigar da kara a Amurka sun buƙaci ma'aikatar shari'ar ƙasar ta tuhumi kamfanin ƙera jiragen Boeing da aka da aikata mummunan laifi na take yarjejeniya mai alaƙa da mummunan hatsarin jiragen sa biyu. A watan gobe ake sa ran ɗaukar matakin ƙarshe kan wannan. A farkon shekarar nan da ma'aikatar ta samu Boeing da karya yarjejeniyar da ke son katange shi daga tuhumar almundahana. Masu shigar da ƙarar kuma sun ce za su sake gurfanar da kamfanin kan haɗarin jirgin Boeing samfurin 737 Max a shekarar 2018 da 2019, inda mutane 346 suka mutu. A makon da ya gabata, 'yan uwan waɗanda haɗarin suka ritsa da su sun buƙaci kamfanin ya biya su diyyar dala biliyan 25. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran, wato a shimfiɗar shirin, mahukunta a Saudiya sun ce akalla mutum 1,301 su ne suka rasu yayin aikin hajjin bana, kuma yawancinsu waɗanda suka je taɓa rauniyar hanya ne da ke tafiyar kafa mai nisan gaske a cikin tsananin zafin da aka yi fama da shi a lokacin aikin hajji. An dai gudanar da aikin hajjin na bana cikin yanayi na tsananin zafi, inda zafin a wasu lokuta kan zarta digiri 50 a ma'aunin Celsius. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A cewar kamfanin dillancin labarai na SPA, fiye da rabin waɗanda suka mutum ba su da cikakkun takardun da ke nuna cewa alhazai ne da suka je ƙasar daga wata ƙasa don gudanar da aikin hajjin na bana. Kuma wahala da tsananin zafi ne ke sanya su galabaita saboda ba su da wajen fakewa, ma'ana inda ake tanadarwa alhazai. Kamfanin dillancin labaran ya ce yawancin waɗanda suka mutum tsofaffi ne ko kuma wasu masu fama da wata cuta. Ministan lafiya na ƙasar, Fahad Al-Jalajel, ya ce tuni aka ɗauki dukkan matakan da suka dace don wayarwa da jama'a kai akan illolin da ke tattare da tsananin zafi da kuma yadda alhazai za su kare kansu. Ya ce an yi wa kusan mahajjata 500,000 magani, ciki har da mutum fiye da 140,000 da suka shiga ƙasar ta barauniyar hanya, inda kuma har yanzu akwai waɗanda ke kwance asibiti suna karɓar magani. Ana da ta sukar Saudi Arabia akan kin yin abin da ya dace don kula da alhazai, musamman waɗanda ba su da takardu kuma ba su da yadda za su samu na'urar sanyaya ɗaki a inda suke da ma takamaiman wajen zama. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito jami'an diplomasiya na cewa 'yan ƙasar Masar 653 ne suka mutu, sai Indonesia da ta ce 'yan ƙasar ta fiye da 200 ne suka mutu, yayin da India kuma ta ce adadin 'yan ƙasar ta da suka mutu a yayin aikin hajji na bana ya kai 98. Pakistan da Malaysia da Jordan da Iran da Senegal da Sudan da kuma Iraki su ma duk sun tabbatar da mutuwar alhazan nasu. Hukumomin ƙasar Saudiya sun kesa cewa mutum fiye da miliyan 1.800 ne suka halarci aikin hajji na bana, inda miliyan 1.600 suka fito daga ƙasashen waje.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya, wato NCDC, ta ce ƙasar ba ta da isassun allurar rigakafin cutar kwalara a daidai lokacin da aka samu barkewar cutar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a faɗin ƙasar, yayin da adadin waɗanda suka samu kamu da cutar kuma ke ci gaba da ƙaruwa. Hukumar ta ce ta yi odar ƙarin allurar rigakafin daga hukumomin bayar da agaji na duniya, duk da cewa har yanzu ba a san ranar isowarsu ba. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Rashin isassun alluran rigakafin kan cutar kwalara a ƙasar ya zo a daidai lokacin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar ya kai mutum 40, inda jihar Legas ta fi ɗaukar kaso mafi rinjayen mutanen da suka mutu. Gwamnatin jihar Legas ta hannun kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Akin Abayomi, ya ce adadin alamun cutar kwalara a jihar ya karu zuwa 417, inda 24 suka mutu. Hukumar daƙile bazuwar cutuka ta NCDC a Najeriya ta katafta jihohi 10 da cutar tafi kamari. Jihohin kuwa su ne Bayelsa da Zamfara da Abia da Cross River da Bauchi da Delta da Katsina da Imo da Nasarawa da kuma Lagos. Wasu daga cikin jaridun cikin gida na Najeriya sun ambato darakta janar na cibiyar yaƙi da cutuka ta ƙasar, Dr. Jide Idris, na cewa Najeriya ta ba da umarnin a ƙara samar da yawan allurar rigakafin cutar kwalara, duk da cewa har yanzu ba a san ran da za su iso ƙasar ba. Hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce allurar rigakafin cutar kwalara ta OCV ta yi karanci tun a watan Maris, amma ta sami damar bayar da kulawar gaggawa na allurai miliyan 5 a karon farko a cikin shekara ta 2024. Na Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an samu ɓullar cutar kwalara a yankuna da dama na duniya. Kwalara dai cuta ce da gurɓataccen abinci da ruwa ke haifar da ita ta hanyar shiga ƙwayoyin cuta, kamar da yadda Dr. Muawiya Aliyu, ƙwararre kan harkokin lafiya, ya sanar da BBC.
In mutum ya ci abinci ko kuma wani abin sha wanda ya gurɓata da wannan ƙwayar cuta ta kwalara, kamar ruwan sha ko nono ko kuma zoɓo ko ruwan rijiya ko kuma ruwan tafki, za ka ga cewa zai iya samun wannan kwalara. Kamar su ganyayuwa, yanzu zamani ne na damina, musamman rashin wanke hannu bayan an je ba haya, ko kuma an je an yi wani aiki a gona, ko kuma mata sun yi wanke mai yaro bayan gida kuma ba su wanke hannu ba suka zo suka shiga rabe-raben abinci. Haka kuma idan mara lafiya guda ɗaya ya yi amai ko ya yi zawo, mutane za su zo yin jinyar shi, in sun taɓa wannan aman ko kuma sun taɓa wannan zawon, in su ma ba su wanke hannunsu da sabulu da ruwa mai tsafta ba, to ba shakka su ma za su iya kamuwa da wannan cutar.
NCDC ta ce tana tallafa jihohi don tabbatar da ɗaukar matakan gaggawa game da ɓarkewar cutar.
Ma'aikatar muhalli ta tarayya ta bayar da sanarwa domin wayar da kan jama'a kan matakan kariya da daƙile bazuwar kwalara domin kaucewa kamuwa da ita. A yanzu hukumomi sun nuna za yi amfani da matakan kariya da aka yi amfani da su a lokacin bullar annobar COVID-19 a Nigeria don ƙarfafa matakan hana kamuwa da cutar kwalara. Akalla mutane 4,364 ne suka mutu daga cikin 'yan Najeriya 139,730 da ake zargin sun kamu da cutar a faɗin ƙasar cikin shekaru 4 da suka gabata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau muna Najeriya, inda jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar, wato NDLEA, suka gano wani gidan matsafa da macizai ke gadi da ake amfani da shi wajen adana miyagun ƙwayoyi a yankin Igo da ke birnin Benin ta jihar Edo. Hukumar ta sanar da cewa jami'anta sun kuma yi nasarar damƙe waɗanda ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyin a ayyukan da suka gudanar a sassa daban-daban na ƙasar a cikin 'yan kwanakin nan. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Hukumar ta NDLEA ta bayyana cewa an kama miyagun ƙwayoyi kamar su methamphetamine da Loud da Colorado da Arizona, wanda nauyinsu ya kai sama da kilogram 8 a cikin wani rami mai zurfi da aka tona a bangon gidan. Mai magana da 'yan hukumar, Femi Babafemi, ya bayyana cewa an kama wasu da ake zargi da hannu cikin lamarin yayin samamin da jami'an hukumar suka kai ranar Talata 18 ga watan Yuni, bayan sun yi artabu da wani katafaren maciji da ke gadin gidan.
Two ladies were arrested right on the spot.
An kama wasu mata guda biyu waɗanda ake zargi suke tafiyar da wannan fatauci na miyagun ƙwayoyi. Kuma wannan lamari ba a nan zai tsaya ba. Za mu ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan har akwai wasu da ke da hannu a cikin wannan lamarin, za mu duƙufa wurin zaƙulo su. Amma dai yanzu waɗannan matan biyu da aka kama su za a gurfanar a gaban kotu domin hukunta su yadda ya kamata.
And diligently prosecuted.
Haka zalika, hukumar ta sanar da kama wasu mutane biyu a ranar Asabar 12 ga watan Yuni, lokacin da jami'anta suka kai farmaki dajin Usain da ke karamar hukumar Ovia Southwest a jihar Edo, inda suka kama tabar wiwi mai nauyin kilogram 209 da babur guda ɗaya. Haka kuma jami'an hukumar a Lagos sun kama ƙwayar methamphetamine mai nauyin sama da kilogram 8 a tashar mota da ke Maza-Maza a yankin Ojo na jihar. A ranar 18 ga watan Yuni a Abuja, jami'an hukumar sun cafke wata mota kirar Nissan Frontier shaƙe da tabar wiwi nauyin kilogram 340 wanda aka yi safara daga garin Uzeba da ke jihar Edo. An kuma kama wani mai shekaru 76 wanda ya yi iƙirarin cewa ya shafe shekaru 10 yana sana'ar safarar miyagun ƙwayoyi. Mr. Femi Babafemi ya ba da tabbacin cewa za a gurfanar da duk waɗanda aka kama nan ba da jimawa ba a gaban kotu domin su fuskanci hukunci kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Tun haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne sauran minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba a cikin shirin, muna ɗauke da labarin wasanni. Tumadalla. A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar 'yan tawaye da ke fafutukar neman dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar ta ɗauki alhakin kai wani hari da aka kai wa tawagar jami'an gwamnati a yankin Bilma na Agadez. Gwamnatin ƙasar dai ta tabbatar da wannan hari da alƙawarin tsare lafiyar 'yan ƙasa da kuma dukiyarsu. Ga rahoton Shima'ila Isufu.
Wani gungu ne na sojojin ƙasar ta Nijar da suka balle bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara, waɗanda kuma suka ƙirƙiri ƙungiyar tawaye ta FPG ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tori, suka ɗauki alhakin harin ranar Juma'a da aka kai kan tawagar kantoman mulkin Bilma. Ƙungiyar ta FPG a cikin sanarwar da ta fitar ta ce sojoji biyu ne suka rasa rayukansu a ɓangaren tawagar kantoman mulkin na Bilma, tare da kama wasu guda biyar har da kantoma a ciki. Bugu da ƙari, an kama wata mota ƙirar Toyota mai ɗauke da makamai ta dakarun sojin ƙasar. Sannan sanarwar ta ce ɗaya daga cikin dakarun ƙungiyar ta FPG shi ma ya kwanta dama. Ƙungiyar ta ce da wannan ne take ma ministan cikin gida kashedi game da ziyarar da yake da niyyar kaiwa a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki a Arlit. Ƙungiyar ta ce tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na soja a Bilma a wani ɓangare na fafutukar neman dawo da tsarin dimokuraɗiyya da zaman lahiya a Niger. Da ta ƙara da cewa sun himmatu wajen tabbatar da adalci da daidaito a ƙasar. Da haka, in ji sanarwar ƙungiyar ta FPG.
Za su ci gaba da wannan tafarki har sai an sako hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sannan kuma Nijar ta dawo kan tafarkin dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali. Sai dai sanarwar kuma ta sake jaddada aniyarsu ta kare fararen hula da kuma mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa dangane da ayyukansu na soja. Daga ƙarshe sanarwar ta kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar da su kasance tare da su a wannan mawuyacin lokaci a ƙoƙarinsu na dawo da tsarin dimokuraɗiyya da tsaro a Nijar kin. Ta hakan ne suka tabbatar da cewa za su ci gaba da fafutuka ta kowace hanya tare da tsayin daka da jajircewa domin tabbatar da burin al'ummar ƙasar na samun 'yanci na gaskiya da dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Sai dai ita ma ta ɓangare, gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ta hanyar ministan cikin gida ta fitar da ita mata ta sanarwar inda ta tabbatar da faruwar lamarin. Sanarwar ta ce yayin wannan hari soji ɗaya ya kwanta dama, ɗaya kuma ya yi mummunan rauni. An kuma tafi da wasu guda biyar da mota guda ta soja. Amma in ji sanarwar, sojojin sai nasarar kwato mota guda daga hannun maharan. Ta hakan ne kuma sanarwar ta miƙa gaisuwar ta'aziyya ga iyalan wanda ya rasa ransa da fatan samun sauƙi ga wanda ya yi rauni da kuma nuna goyon baya ga waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma iyalansu. Da ƙarshe sanarwar gwamnatin ta kuma bayyana cewa dukkan matakan da suka dace gwamnati ta ɗauka don tabbatar da tsaro da zaman lahiya da kwanciyar hankalin al'ummar ƙasar ta riga ta ɗauka, tare da yin jinjinan ban girma ga dakarun sojin ƙasar da ke fafutuka dare da rana wajen kare al'ummar ƙasar da dukiyoyinsu.
Ta gaida Cima'ila Isufu. A Najeriya kuwa, ziyarce-ziyarcen da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar kuma jagoran adawa na jam'iyyar PDP yake yi a ƙasar na ci gaba da jan hankalin masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya. Tun dai baya da kotu ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin shugaban kasa, Atiku ke ci gaba da yunkuri na ƙoƙarin haɗa kan 'yan adawa domin tunkarar zaɓen 2027. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ko da yake dai akwai lokaci kafin babban zaɓe a Najeriya, amma bisa dukkan alamu tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soma wani yunkuri na haɗa kan dattawan ƙasar domin manufarsa ta siyasa. A baya-bayan nan dai an gan shi ya kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ya ziyarci tsoffin shugabanni na mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Abdulsalami Abubakar. Da kuma menene fa'idar hakan? Abdulrashid Shehu mataimaki ne na musamman kan kafafen yada labarai ga Atiku Abubakar.
Ziyara ce ta sada zumunci ta barka da sallah ga shugabanni da jagororin wannan ƙasa, wanda shi ma yana ɗaya daga ciki, kuma abu ne wanda kamar da na faɗa yake ƙara haska tare da haɗin kan wato waɗannan shugabanni. Amma ko wanda yake wani tunani, ina ga waɗanda suke wato fargabar irin wannan wato motsi ne na shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, musamman za an samu seti ga ita wannan gwamnati ta Bola Tinubu, zai zama cewa ta yi abin da ya dace kafin ruwa ya cin mata. Waɗanda suke tunanin cewa an bi an tattauna batun magane ko wani abu, yana tabbatar maka wasu matsorata ne waɗanda suke tsoron dukkan wani motsi da shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar zai yi, saboda suna ganin ƙwarai da gaske ba su cika al'ummar ƙasa alƙawarkan da suka ɗauka ba, kuma wannan motsi zai zama musu illa ko kuma zai zama musu fargaba ko kuma zai kawo musu cikas ga irin abubuwan da suke gani za su kulla.
Irin wannan motsi na jagoran adawar ta Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce bata wani damu da shi ba, kuma mai magana da yawan jam'iyyar ta APC Bala Ibrahim ya faɗi yadda suke kallon ziyarar.
Wannan ziyara, kamar yadda su waɗanda suka je tare da shi suka nuna, ziyara ce ta yawon sallah. Yawon sallah kuma ba haramun ba ne a tsari na demokradiyya. Idan kuma ta siyasa ce, ai tana iya yiwuwa sun je su tattauna ne domin a ƙara wa tafiyar mu ƙaimi da ƙarfi. Tunda ɗaya daga cikin wanda ya je gurinsa ai ɗan jam'iyyar mu ne. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka muna iya cewa ma ai sun je ne su nemi layar ɓata, ko ya je ne ya nemi layar ɓata ta yadda zai shigo tafiyar mu, watakila a gudu tare a tsira tare.
Masana siyasa kuma a Najeriya irin su Dr. Abubakar Kare na Jami'ar Abuja na ganin ruwa baya tsami banza.
Wazirin Adamawa ɗan siyasa ne wanda kowa ya san abin da yake nema. Saboda haka duk wani mataki da ya ɗauka, duk wani batu da ya shafe shi, duk wani furuci da ya yi, za a yi hanzarin bashi ma'ana ta siyasa. Musamman ma irin wannan ziyarce-ziyarce da yake yi, tunda yana kai ziyarar ne a manyan mutane, tsoffin shugabanni da hamshakan 'yan siyasa. To saboda haka ruwa ba ya tsami a banza. Shi ɗan siyasa, musamman ma irin su Atiku masu neman babbar kujera irin ta shugaban ƙasa, za su yi amfani da kowace dama. Idan ma ta'aziyar ya ce kamar yadda ya faɗa, to.
To ba mamaki za a ɗan yi kuskus a yi maganar siyasa.
A baya dai Atiku Abubakar ya gana da sauran jagororin jam'iyyun adawa da suka fafata a zaɓen 2023. Kuma yanzu masana na danganta ziyararsa ga tsoffin shugabannin ƙasa da yunkurinsa na haɗa kai da samun shiga ga manyan dattawan gabanin zaɓen 2027. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, farashin garogo ya rage kuɗi a kasuwanni da kishi 22 cikin 100 a Enugu. Wani bincike ya sanar da cewa ana sai da bokitin farin garin rogo naira 2,500, wanda a baya ake sayar da shi a kan naira 3,500. A yayin da ake sayar da bokitin jan garin rogo kan naira 300,200, wanda a baya ake sayar da shi a kan naira 300,500. Wani samfurin kuma na garin rogon da ake sayarwa a kan 4,000, yanzu haka dai ana sayar da shi ne a kan naira 3,700. Har yanzu a Najeriya, a yanda farashin gari ya sauko a kasuwanni, farashin wake kuma ya hambare. Ana sayar da buhun wake mai nauyin kilogram 40 a kan naira 115,000, wanda a baya ake sayar da shi a kan naira 26,000. A yanda buhu mai nauyin kilogram 100 na wake ake sayar da shi a kan naira 55,000 a farkon shekara, yanzu ana sayar da shi ne a kan naira 230,000 har zuwa 280,000. Masu sana'ar fawa a Najeriya na kokawa da rashin ciniki da kuma tsadar dabbobi a kasuwa a wannan lokaci na bayan sallar layya. Nura Ibrahim barumje ne a kasuwar Mabushi da ke babban birnin tarayya na Abuja, ya yi ƙarin haske.
Kalakin masu kawo mana dabbobin da arewa duk kan ya sallah. Dabbobin gaskiya sun ɗan yi mana karanci, kuma ga sun ɗan yi daraja yanzu. An ɗan samu ƙarin farashi a kansa. Yanzu ka aka makan sallah ana sayan bisa kamar a misali ana sayan ta 50,000 zuwa 60, to tana cewa 70,000 zuwa 75 haka. Kuma a ɗan taɓa kasuwanci ba kamar dai baya wasu ƙarancin jama'a ga sun tafi gida sallah ba su gama dawowa ba. Domin Allah farashin naman ya ɗan samu ƙarin farashi. Ka ne kasuwa ma wata ranka samu, wata ranka faɗa, wata ma kamar da kuɗi haka ake sayan sa.
Farashin gangan ɗanyen man fetur samfurin Brent ya kai dala 85, a yayin da samfurin WTI ya kai dala 80 da tama 96.
A gaida Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Yau ne za a karkare wasa na uku uku a cikin rukuni na biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 da ake tatabarza a Jamus. Tuni Spaniya ta kai zagayen gaba da maki 6 a wasa biyu wadda za ta fuskanci Albania a daren nan. Wasa takwas baya da suka buga, Spaniya ce ta lashe da cin ƙwallo 31-3. Abubakar Sadiq dan Ustaz dan jarida ne mai sharhin wasanni.
To a gaskiya wannan fafatawa da za a yi tsakanin ƙasashen Albania da Spaniya wasa ne da zai yi matuƙar ɗaukar hankali, kuma ya zamo dole wa ita ƙasar Albania ta yi nasara a wannan fafatawa matuƙar tana fatan ganin ta samu kai a zagaye na gaba cikin wannan gasa. Domin idan ka duba a wasanni biyu da ta take, ba ta yi nasara a koda wasa ɗaya ba, ta yi rashin nasara ne a karawa da Italiya, sannan kuma ta raba maki a wasan da suka tashi 2-2 da ƙasar Croatia.
Abubakar Sadiq dan Ustaz kenan mai sharhin wasanni. Daya wasan rukuni na biyu da zai ɗauki 'yan kallo shine tsakanin Croatia mai maki 1 ta ƙarshen teburi da Italiya mai riƙe da kofin bara mai maki 3 ta biyu a teburin rukuni na biyu. A jiya mai masaukin baki Jamus ta kai zagaye na biyu a Euro 2024. Jamus ta tashi kunnen doki 1-1 da Switzerland, duk da ita aka fara cin ƙwallo daga ƙarshen lokaci ta farke. Da wannan sakamakon Jamus ta ja ragamar rukunin farko da maki 7. Switzerland ma ta kai bantanta da maki 5 ta biyun teburin rukunin farko. Hungary ce ta uku da maki 3 da kuma Scotland da maki 1 tal.
Mu magoya bayan ƙasar Germany mun yi na'am kuma mun gamsu da yadda aka kammala gasar rukuni, domin kuwa an ba mu rukuni na ɗaya kuma mun kare a na ɗaya, sannan mun samu nasarar tsallakawa gasar 'yan 16 da kwallaye 6. Sannan muna jiran kowace ƙungiya ce wadda za mu fafata da ita a karawar mu ta gaba, wanda muke sa ran cewa kamar yadda muka faɗa, wannan kofi fa a bar mana shi kawai, ba za mu bari wata ƙungiya ta zo ta fita da shi.
An dakatar da ɗan wasa Albania Mirlind Daku daga buga wasa biyu bayan da ya ja ragamar magoya bayan tawagar da yin kalamin batanci da cin zarafi. Ya ja ragamar magoya bayan ƙasar a Euro 2024 da suka tashi 2-2 da Croatia Hamburg. Tuni dai hukumar ƙwallon kafar Turai ta ci tare Albania karo biyu na yin kalamai da za su iya harzuka abokan wasa da wanda 'yan kallonta suka shiga cikin fili da kunna abubuwan tartsatsin wuta.
Chelsea na tattaunawa domin sayan mai cin ƙwallaye, ta kuma nuna sha'awar zawarcin ɗan wasan Lille Jonathan David da na Barcelona Magui. Ƙungiyar Stamford Bridge na son sayan ɗan wasan bayan da cinikin ɗan ƙwallon Aston Villa Jhon Duran ke neman ya gagare ta. Sannan Atletico Madrid ta ƙi sallama ta inda ta yi wa samu Omorodion. Tuni dai Chelsea ke fatan ɗinke barakarta tun kan fara kakar bana cikin Agusta, bayan da ta ɗauki sabon mai horar da ta mola Enzo Maresca daga Leicester City bayan kammala kakar da ta wuce. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa reshen jihar Kano, Najeriya, ta yi bikin karrama waɗanda suke bayar da gagarumar gudunmawa a fagen bunƙasa ta maular jihar. A bikin da ta gudana a ƙarshen mako, Rabiu Ali Fele na Kano Pillars shine lashe kyautar fitaccen ɗan ƙwallo. Sauran da aka karrama har da Hajiya Jamila Musa mai JMA Academy da uwar gida Laura Shadi mai Shil International da Sheikh Ibrahim Khalil da Dr. Isyaku Umar Tofa OON. Alhaji Sharu Rabiu Inuwa Alan Gyaran shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, mamba hukumar ƙwallon kafar Najeriya.
Wannan wato kyaututtuka da muka bullo da su, wato abin da ake kira sa da Turanci Night Award, to don mu fito da wasu sababbin a tsare-tsare a shirye-shirye da kuma wato aikace-aikace na ita hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano. Shi yasa muka bullo da wannan, muka gano mutanen da suka samu suka ba da gudunmawa kuma suka yi ƙoƙari a dukkanin gasoshin da aka yi kusan da na da da na yanzu, iya wanda suka buga wannan gasa ta jihar Kano su muka karrama, kuma dan mu tabbar mu fito da kimarsu da darajarsu, duniya ta gansu, san abin da suka yi, san irin gudunmawar da suka bayar a irin wannan wato harkoki na gudanar da wasanni na ƙwallon kafa a jihar Kano. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin president ya yi farin ciki, kuma duk Najeriya an tabbatar da cewa babu wata jiha da ta yi fice kuma ta yi ƙoƙari ta fara gudanar da irin wannan kyauta.
Mamba hukumar ƙwallon kafar Najeriya Alhaji Sharu Rabiu Inuwa Alan Gyaran ya shugaban hukumar ƙwallon kafar jihar Kano kenan. Sauran da suka ci kyautuka hadda Saifullahi Umar na KMC da Salim Ali daga Barau FC da Rabi Abdullahi Fele daga Tudun Wada United, wanda ya ce zai ƙara riƙe sana'arsa ta tamola da muhimmanci.
To wannan rana ce ta musamman da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba, musamman yacce na haɗa kafaɗa da kafaɗa da manya-manyan mutane wanda ban yi tunanin haka ba, musamman shugaban ƙwallon ƙafa na Najeriya baki ɗaya. Wajen yacce na ba da himma da ƙoƙari, na ƙoƙari na buga wasanni da suka gabata na Nationwide League da muka buga. Insha Allah zan yi ƙoƙari wajen ganin wasanni da zan buga a gaba. Zan yi ƙoƙari in Allah ya so ya yarda na buga abin da ya fi na yanzu. Insha Allah zan yi yacce ya kamata.
Rabiu Abdullahi Fele kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓi kyautukar bajinta a ƙwallon jihar Kano. Jannik Sinner ya lashe kofi a karon farko a matakinsa na ɗaya jerin waɗanda ke kan gaba a ƙwallon tennis a duniya bayan da ya doke Hubert Hurkacz a Halle Open. Sinner, wanda ya lashe Australian Open a Janairu, ya ɗare matakin farko da mai gurbin Novak Djokovic a watan Yuni tun kan kammala French Open. A jiya ya nasarar lashe gasar ta kan ciyawa da cin 7-6 da 10 da 8 da 7 da 6 da 7-2.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa akalla mutum 1,301 ne suka mutu a yayin aikin hajjin bana, in ji Saudiya. Bayern Munich na son Silva, Arsenal da Chelsea na son Nico Williams. Akwai kuma shugaban Masar da ya girgiza daular Usmaniya. Akwai mutane uku da suka shugabanci Amurka daga gidan yari. Duk suna nan a shafin mu, sai ku je ku karanta. To a gaida Aisha Sharif Bafa wadda ta haɗa wannan shiri, Ahmad Wakili.